ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna mika godiyar mu ga Allah subhanahu wataala wanda ya tsawaita rayuwar mu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Asabat 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1447, ta kama kuma rana ta 8 kenan, bakwai ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Zariyat. Za mu tashi aya ta 45 ko 46 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Idan ba ku manta ba, Ubangiji subhanahu ta'ala ba mu labarin kisoshin waɗansu annabawa da abin da ya faru da su. Waɗanda suka bi annabawan Allah ya tseratar da su, waɗanda kuma suka yi fada, suka yi fito na fito da annabawan, Ubangiji subhanahu ta'ala ya halakar da su. Ya fara bayani akan kisa Annabi Ibrahim ko? Bayan kisan Annabi Ibrahim sai zo ya kisa ya yi magana akan wa? A'a, a'a, a'a. Yawa, sai magana akan Annabi Lut ko? Bayan ya yi magana akan Lut sai zo kan wa? Na? Yawa. Sai wani? Annabi Musa ko? To, shi ne na uku ko? To dai magana da ya zo magana akan Musa sai wa? Sai magana akan Adawa da abin da ya faru da su. Sai wa?
Sai Samuda.
Sai magana akan Samudawa da abin da ya faru da su ko? To yanzu kuma sai kuma zai dan haska, zai dan yi flashi akan kissar Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Shi ne ma ya ce sun zakara ta'ala lamatin qasira. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ambaci ya dan yi wani flashin gajere, wani dan wani haskawa takaitaccen haskawa an qissati Nuhin, game da kissar Annabi Nuh alaihi salam. Fa qala, sai ce wa qauma Nuhin, sannan mutanen Annabi Nuh su ma an halakar da su. Bin nasbi, ya mata nasaba ya ce qauma, ai wa ahlakna qauma Nuh, ai mun halakar da mutanen Annabi Nuh, waja'alna fi ihlakihim aya, su ma a cikin halakar da su mun sanya wata aya, wata aya babba da za ta gwada muku ƙarfin ikon Allah subhanahu wata'ala da kuma cancantansa da bauta. A wa quri'a bil jarri adafin ala samud, a cewa qaumi kenan ne, ai fi ihlakihim bima'i sama, bima'i sama'i wal ard, ta yanda an halakar da su da ruwan sama da na ƙasa. Aya, wannan aya ne ƙwarai da gaske. Kai tunda kake na ka taɓa jin ƙasa tana ruwa? To amma su Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa fajjarna al-arda Uyunan. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir. Ya umarci sama ta ruwa kuma ya umarci ƙasa ta ruwa. Ya zama ƙasa na ruwa, sama na ruwa. Sai ya zama ruwan sama da ƙasa ya haɗu akan wani al'amari da Allah ya riga ya kaddara shi. Shi fa annabi ne kuma sai Allah ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur.
ودس.
Allah ya ɗauke shi akan jirgin ruwa da shi wanda suka yi imani da shi suka gudu. Min qablu, wato shi maganan hallakan mutanen Nuhu tun kafin waɗannan kisoshin da muka bayani ne ba. An gane? So da yawa Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya yi bayanin annabawa sai ya fara yin bayanin annabawan baya tukuna, sai ya kawo annabi Nuhu, sai ya ce wa qauma nuhin min qabl.
من قبل.
Ina ba ta an gane da kyau. Idan ka zo cikin suratul Hajj, suratul Anbiya, da Allah madaukakin sarki ya kawo kissa Annabi Ibrahim, ya kawo kissa annabi Lutu, ya kawo kissa annabi Nuhu, ya kawo kissa annabi Sulaimana da annabi Daud, ya je ya zo ya kawo kissa annabi Ayyub. An gane da kyau? Da ya zo a cikin wannan yanayin bayan ya gabatar da kissan Ibrahim da na Lutu, sai ya zo ya gabatar da kissan annabi Nuhu, tare da cewa kuma shi annabi Nuhu shine farko, amma sai shi ma nan sai ya ce wa Nuhan iznada min qablu. An gane da kyau? A cikin kafin waɗannan annabi Nuhu ne fara yin addu'a. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu ya ce. Idan ka zo kisoshin annabawa guda 18 da Allah ya lissafo a cikin suratul An'am, tun daga watilka hujjatuna atina Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim, sai ne wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub wa kullan hadaina, sai ce wa Nuhan hadaina min qabl. Kaga Nuhu aka fara kenan kafin su. Ina fata an gane. Amma cikin hikimar Allah in zai fara ba da labari, to ba zai fara bayanin Nuhu ba tukun, sai ya fara bayanin wadansu annabawa, sai ce to sai kuma annabi Nuhu da shi kuma aka fara yi kafin su. An gane da kyau? Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala wajen ba da ainihin labari, domin kai a matsayinka na mai hankali tunani ya ɗauki hankalinka wato wajen komawa zuwa ga Allah da gane girman Allah subhanahu wataala da kuma cancantan Allah madaukakin sarki da bauta. Allah ya sa mu dace. Innahum kanu qauman fasiqin, lalle su sun kasance mutane ne fasikai. Ko mutane ne fasikai shine ma'anar wa qauma nuhin min qablu innahum kanu qauman fasiqin. Wa qauma nuhin min qablu ay qabla ihlaki ha'ula'i al-mazkurin, kafin a halaka da waɗannan da aka ambata, wa aka fara halakawa? Mutanen annabi Nuhu. Me yasa aka halaka su? Innahum kanu qauman yan iska ne.
حسبي.
Na fata mai da kyau. Sun kasance mutane yan iska. Yawa mutane ga kafirci, ga ƙetare iyaka, ga kuma faɗa da annabawa, da kuma faɗa da manzannin Allah. Wa huwa sababu ilakihim, wannan iskancin nasu da kafircin su shine sanadiyar mu hallaka su. Hallaka su ba wai zaluntar su Allah ya ba, a'a Allah ne ya, suna shirka, suna tsafe tsafe, suna bautan wurin Allah, sai Allah ya aiko annabi Nuhu ya hana su. Annabi Nuhu da kansa ya kai wa Allah korafi, ya ce rabbi ni da autu qaumi laylan wa nahara, ya Ubangiji na kira mutane na dare da rana, na kira su ina dare da rana, na kira su da safe, na kira su da yamma, na yi musu abu, inni a'lantu lahum asrartu lahum israra, na kira su a bayyane, na kira su a ɓoye, amma abun mamaki falan yazidhum du'a'i illa firara, kiran da ne musu da wa'azin da ne musu ba abin da ya kara musu sai gudun gaskiya.
1. اسم. إلا فرار.
Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
للتوبة.
Allah ce din na ga musu wannan magana in ji annabi. Na ce musu ma in kun yi wannan rusul sawa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace amma duk da haka ya Ubangiji wallahi ba sai da ba. Sai da ya shekara 950 a wannan tsakanin. Shekara 950 na musu wa'azi, yayi da safe, yayi da rana, yayi a asirce, yayi a bayyane, yayi a cikin taro, yayi su ɗaiɗai gida gida, sai da shekara na 950.
950.
Ubangiji ya tabbatar da haka yake cewa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin, ya ce illa 50 ama.
1000 ba illa 50.
Hakika mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, falabitha fihim, kuma ya zauna a cikin su yana karantar da wa, yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga Allah, sai dai shekara alf sana, shekara 1000, illa 50 ama, ba shekara 50. Amma an ce waɗanda suka yi imani a cikin mutanen mata 40 ne maza 40.
Kan kan kan.
Al'umma guda ce duka faɗa suke da shi kwata-kwata waɗanda suka yi imani da shi kenan.
Ina fata an gane da kyau. To da wannan ya ga wahalan ta yi wahala, ba za su fahimci gaskiya ba, ba za su ansa kiran shi ba, shi ya ɗaga hannu ya addu'a ya ce rabbi anni maghlubun fantasir, ya Ubangiji ni an rinjaye kawai ka taimake ni.
فانتصر.
Anni maghlubun fantasir, ya Ubangiji ni an riga an rinjaye ni, wallahi sun fi ƙarfi na, ka taimake ni kawai.
فانتصر.
To wannan addu'a da yayi shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fa fatana abwaabas sama'i bima'in munhamir, sai muka buɗe sama kawai da ruwa mai kwarara. Aka ce maka wannan kwararwa daga sama ya labari?
Dole.
Na'am, shine ma'ana fa fatana abwaabas sama'i munhamir fajjarna al-arda,
من عيونا.
kasa kuma muka tsatsage ta, ita ma ta ringa fito da ruwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda me suka yi? Saboda sun yi fada da abin da Allah ya saukar da wahayi musamman don tabbatuwar shi. Ya aiko manzo cikin, wato ya aiko babba cikin manzannin Allah madaukakin sarki domin ya wannan kira zuwa ga wannan kaɗai ta Allah da bauta. Amma tare da haka suka ba shi wannan wahala, suka dinga azabtar da shi, ƙarshe kuma sun ja kansu hallaka. Ina fata an gani. Sai ya zama waɗanda suka yi imani da shi su ne kawai suka hau jirgin ruwa suka tsira. Ashe kaga duk waɗanda suka bi annabawan nan Allah ya kuɓutar da su, amma duk wanda suka yi faɗa da wannan annabawan sun sha.
نعم.
Allah ya fa kullan akazna bi zambi, dukkan su kowanne mun kama shi da laifinsa da zunubinsa da ta'addancinsa da ƙetare iyakansa, haka muka kama kowa da nashi zunubi. Fa minhum man akabadu sayha, cikin sa akwai wanda tsawa ta kama shi, ta kama su. Wa minhum man arsalna alaihim hasiba, cikin sa akwai wanda ma'aika wa iska, akwai wanda ma'aika musu ne iska, mun karanta jiya ko. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, cikin sa akwai wanda kuma mun kisfa kasa da su. Wa minhum man agraqna, cikin su kuma akwai wanda mun dilmiyar da su a cikin ruwa. Kuma kana Allahu liyazlimhum, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum, su ne suka zalunci kawunan su da Allah ya saukar da wahayi ya aiko da annabi ya ce su bi suki.
يظلمون.
Ina fata an gane da kyau. Saboda su suka zalunci kawunan su, ba zalunce su Allah ya ba. Sai Allah madaukakin sarki a ya kawo waɗannan kisoshi saboda ka kalla ka lura, kar ka yi aiki irin aikin waɗanda suka yi faɗa da karantarwar annabawa. Saboda ka'idar duk wanda ya faɗa da karantarwar annabawa ba zai zauna lafiya ba, ko rayuwar shi ba ta yi kyau ba, ko ba zai samu albarka a rayuwarsa ba. Wallahi tallahi zuriyar sa ba ta albarka ba. Ina fata an gane, ya ga mata ne, ya ga mata musiba. Saboda haka duk yanda zaka yi, in ba za ka iya taimakon masu karantarwa ba akan gaskiya, to ka shiru. Ina fata an gane da kyau. Walamma taqaddama min al-amsila, yayin da abubuwan da suka gabata na misalai wal qisas da qissosi, aqabaha bi izhari ayatihi, sai Allah madaukakin sarki bi baya da bayyana ayoyinsa li injazil wa'adi wal wa'idi, domin ya zartar da alƙawari da yayi na cewa duk wanda suka tsaya akan gaskiya zai ba su nasara, wal wa'idi kuma tabbatar da samuwar azaba ga waɗanda suka ƙi bin karantar wannan. Atba'ahu ta'ala bi zikril adilla, sai Allah madaukakin sarki bi baya da ambatan dalilai ala kamali qudratihi, wanda suke nuni akan cikan ƙarfin ikon Allah fil injazi wajen zartar da alƙawari, wani takuna ibratun li ulil, kuma domin ya zama abun lura ga masu hankali. Dan ya zama abun lura ga masu hankali. Wa tasliyatun lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don kuma zama rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai Allah ya ce was sama, sama kuma banaina mun gina ta bi aidin da ƙarfin tsiya. Kun san abin da Bahaushe ke ce ƙarfin tsiya?
Ƙarfin bala'i.
Ko da ƙarfin bala'i. Za ba ta ga ko ka taba jin labarin tahuji?
A'a.
To ka taba jin labarin tsaki?
Ina.
Saboda me?
Saboda ƙarfin
Saboda ƙarfin da aka gina ta da shi. Shi ne ma'ana wasu sama'a banainaha bi aidin, sama kuma mun gina ta da ƙarfi ne, ai kuwa da ƙarfi muka gina ta.
biya
Fal aidi masdar, shi aidi ɗin nan wato masdar ne, lakin yuktabu fil musaf, sai dai in azo rubutun Qur'ani ana rubuta shi biya aini, da ya biyu ake rubutawa. Saboda haka zaka ga an sa ya iri guda biyu, ba ya ɗaya baki a rubuce haka ake yi, an gane ko? Amma zo karanta ko sai a karanta da ni da ya ɗaya a rubuce ya nawa ne biyu, amma an ka zo karatu ɗaya, an gane ko? A shi ne ma'ana da aidi ai bayan ba'da hamza, bayan wannan hamzan, wa qabla bidal, kafin dalu ana sa ya guda nawa? Guda biyu. Kama na baha alaihi al-khatib, kamar yadda khatib ya fadakar akan sa. Sai dai wa rasmul musaf, shi rubutun alqur'ani sunnatun muttaba'a, ita sunna ce da dole ka bi yadda yake, an gane ko? Ba za ka ce bari ka gyara kai larabcin ka ba, a'a, dole yadda aka rubuta qur'ani, yadda ka gan shi a rubuce, in ka zo kwafewa haka za ka kwafa shi, an gane da kyau. Ba a so kai wani salo naka, wanda ba haka ake rubuta Qur'ani da shi ba asaliyan. Ina ta gane da kyau. Saboda ka sunna ce muttaba. Wala mabdu lahu wajhu, ko da ba wata fuska da ta bayyana ma mutum da yadda zai yi, to sai dai ya bar shi a inda ne, a inda ya gani. Wa inna la musiun, Allah ce lalle mu masu yawan iko ne, ay qadiruna, mu masu iko ne. Yuqalu, ana cewa adar rajulu, adar rajulu, wato mutumin yayi ƙarfi, ay ya ido kenan, adar ya ido kenan, ma'ana yayi ƙarfi kenan, ay qawa, yayi ƙarfi. Wa ausa ar-rajulu, ana cewa mutumin ya sami yalwa, ay sara za si'atin wa quwwa, idan ya zama ma'abocin yalwa da kuma ƙarfi. An gani, sai a ce za si'a. Wal ardu, wal arda, kasa ko farshinaha, ita kuma mun shimfiɗa ta, ai madadnaha, ay mahadnaha, mun shimfiɗa ta. Fa ni'mal mahidun, ma dalla da masu shimfiɗawa, na hannu mu kenan. Fa ni'mal mahidun, ma dalla da masu shimfiɗa ƙasa. Kai ka san wannan shimfiɗan dai wanda ya yi ta, ka san ba irin shimfiɗan kamar ne ko?
Gaskiya.
Wanda in iska ta zo mai ƙarfi kawai sai ta yi sai ta yaya ta kawai da wannan masu wannan shimfiɗa.
Ta ɗauki.
Fa ni'mal mahidun, ma dalla da mai wannan masu wannan shimfiɗawa. Wa min kulli shay'in, sanan daga dukkan komai, kalakana zauje ne, mun halicce su ne fa nau'i guda biyu, nau'in maza da nau'in mata. Komai nau'i biyu ne muka. Kun gane kuwa? Ai sinfaini, wato mun yi nau'i ne guda biyu, ka zakari wal unsa, kamar namiji da mace. Wan nuru wal zulma, da muka yi haske sai muka ne duhu, kaga an sami biyu ko? Wa fin nabat, haka nan a cikin tsirrai haka abin yake, akwai namiji akwai mace. Kazalika, kamar haka abin yake, illa anna dhakara wal unsa, sai dai namiji da mace akwai lokacin da ana samun su fi shajarin wahida, a itatuwa ɗaya, minha, itace ɗaya ne, amma a jikin ƴaƴan akwai ɗaya, akwai namiji, akwai mai. To kai tunda kake na ka taɓa zuwa ka ce masara wannan namiji ne wannan mace, to amma kana ga ba mace namiji a cikin su. Akwai ba ta ya ba shi akwai kada da ya amma ya yi har ya bushe, ba ko alamun goyo a jikin shi. Ina ba ta gane da ke. Saboda haka da ka ganta a wannan tsaban, to a cikin tsaban na akwai namiji akwai mace.
Da mace.
Kai ne kawai ba za gane ba. An gane ko? Illa fi naqli, sai dai a cikin dabino, illa fi naqli, sai a cikin dabino. Fa zakara naqlu munfaridun anin naqli, ya ambaci an naql wato mufradi daga ainihin an naql dabino al'unsa na mace. Fa zakarun naqli, namijin dabino munfaridun anin naqli al'unsa, shi ma yana kadaituwa daga me? Daga na macen dabino al'unsa kenan. Wa fi tiyarat al-karhaba'iyya, haka nan ko wayoyi na wutan lantarki, an gane su wannan wayoyin na wutan lantarki, idan ka lura ga mace da namiji suke wajen masu koya ba za masu koya. Idan ka lura da kyau za ka ga wayoyi da guda nawa? Guda biyu. Idan ka haɗa ɗaya ba za ta kawo ta ba sai ka yi
Sai ka haɗa.
Saboda me ne? Aure guda ne, mace ne da mai Da namiji.
Namiji.
Ina fata an gane da kyau. Saboda haka sannan za ta ba da me? Za ta ba da wuta. Namiji, in ka haɗa namiji da namiji zai ba da wuta? In ka haɗa mace da mace za ta ba da wuta? Sai ka haɗa mace da mace kuma ka haɗa namiji da namiji. Ina fata an gane da kyau. Idan ka zo ka haɗa sai ta baka me? Sai ta baka haske. Kaga aure biyu, kaga aure guda kenan, akwai namiji akwai mace, sai ka haɗa su na wuta ta tashi. Wa gairiha, da wani ta min sa'il makhluqat, na sauran halittun Allah. Ko da Allah ya halittar sama sai ne kuma?
Sai ƙasa.
Sai ƙasa ko? Da ya kudu sai ina?
Gabas.
Sai arewa.
Ai arewa.
Da ya gabar sai ina?
Yamma.
Sai yamma. Ba haka ba ne ba? To duka wannan saboda Allah madaukakin sarki ya gwada maka cewa shi shi kadai ne yake ɗaya ɗaya. A gane ko? Shi yasa da wata sura sai ya ce wal fajr wala yarin ashir, ina rantsuwa da alfijir kuma ina rantsuwa da darare. Ina fata an gane da kyau. Saboda komai idan ya zo halitta shi guda nawa yake? In yi namiji sai ne Sai mace.
Mace.
Amma shi ne kadai ɗaya ɗaya, amma komai nau'i biyu yake. Komai in ya zo halitta shi nau'i biyu yake. An gane da kyau, don ya nuna maka cewa shi wannan ɗaya ɗayan to shi ba a haɗa shi da komai wajen ibada, shi kadai yake bauta. Ina fata an in ka kuskura ka zo wata mishi ka haɗa da wani, wallahi tallahi zaka ci duka, wallahi zaka daku in ka tuba kafin ka mutu. Allah ya kare mu.
Amin.
La Allah ya muku haka ne la'allakum tadhakkarun, domin ku wa'astu. Da hazifi ida ta aini ana shafa ɗayan ta'i guda biyu min al-asali, a asalin kalma. Asalin kalma shine tatazakkaruna ne, la'allakum Tatazakkaruna. Sai a shafa sai zama mai la'allakum tadhakkarun. Ai fa ta'lamu anna khaliqal azwaj, dan kusan cewa lalle mahalicin waɗannan nau'o'i guda biyu fardu, shi kuma shi kadai yake, shi ne ɗaya ɗaya. Idan kuka fahimci haka, fa ta'budu, sai ku bauta masa shi kadai. Ina wata an gane, sai ku bauta masa shi kadai. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn kenan la'allakum tadhakkarun. Sai Allah madaukakin sarki ce
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce qul lahum, ga ya musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fafirru ila Allah, ku gudu ku koma wajen Allah. Fafirru Ku gudu maza maza a gurguje, ku gaggawa ku koma wajen Allah tun kafin lokacin ƙurubi.
إلى الله.
Kuma ku ji wani Allah na cewa a gaya muku fafirru Maza maza da gaggawa da sauri ku koma zuwa ga Allah, ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah.
إلى الله.
Fafirru Ila Allah, ayi thawab ila thawabi, zuwa ga samun sakamakon Allah, min iqabihi, daga hukubarsa.
إلى الله.
Bi an tudi'uhu, ta wata hanya za ku yi sauri ku koma gurin Allah? Shine bi an tudi'uhu, ta yi masa biyayya. Wala ta'sawhu, kar ku saba masa. Inni lakum minhu nazirun, ka gaya masa lallai ni gaba da a gare ku daga Allah mai gargaɗi ne ni ko mai bishara ne. Nazirun mubin, mai gargaɗi ne kuma bayyanannen gargaɗi. Gargaɗi ne ba wai nake ba, a bayyane nake muku, amma wannan fa gargaɗi da nake muku daga waye? Daga Allah ne. Shine ma'ana inni lakum minhu nazirun mubin, lallai ni a gare ku mai gargaɗi ne, bayyanannen gargaɗi, kuma gargaɗin nan daga Allah madaukakin sarki wato ainihin yake zuwa, bayyana inzar, mai bayyanannen gargaɗi ne. Wala taj'alu ma Allah ilahan akar, kuma kada ku kuskura ku bauta wa wani tare da Allah, kada ku fara. Wala taj'alu ma Allah ilahan akar, kada ku yadda ku bauta wa Allah ku hada da wani Allah na daban. Kuna fahimtar kuwa? Ko da wannan Allah san zuciyanka ne, ko da wannan ilahun, wannan abun da zaka hada shi da Allah, ko da shahinka ne, wannan abun da zaka bautawa ka hada da Allah, ko da ko wannan itace ne ko dutse ne, kai ko da mala'ika ne ko annabi ne, kar ka fara. In dai abu sunan shi ibada, kar ka wa kowa sai Allah. Kaga duk abin da yake ibada ne, ko a ɓoye ko a bayyane, kada ka yadda ka haɗa Allah da kowa a cikinsa. Wannan ita ce manufar halittarka. Allah ya halicce ka dan bauta, to wannan bautan kar ka yadda ka haɗa kowa da Allah madaukakin sarki. Shine ma'ana wala tajalu ma Allah ilahan akar. Kada ku bautawa, kar ku sanyawa wato Allah wajen bauta, ku sanya mishi wani Allah na daban ku haɗa su. Inni lakum minhu nazirun mubin, lallai ni fa ina muku gargaɗi fa, gargaɗin nan fa a bayyane nake muku, ina fa jan kunninku, jan kunni a bayyane cewa kada ku kuskura ku haɗa Allah madaukakin sarki da wani abin bauta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki zai faɗa ran tashin kiyama, ina cewa ana agna shuraka an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'i gari taraktuhu wa shirka. Duk wanda zai aikata wani aiki, Allah madaukakin sarki ce ni ne mafi wadatan abokan tarayya na daga abin da suke yin tarayya da shi. Idan ka zo ka bauta wa Allah, ka bauta wa wani, ya yake da yawa? Wanda ka haɗa Allah da shi ko Allah ya fi bayi da yawa? Wa yake da masu bauta mishi dindin?
Allah.
To sai Allah ce ni na fi waɗancan wadata. Saboda haka duk wanda ya zo bauta mu sai ya haɗa da wani, to na bashi da wancan ɗin, ni na haƙura, na bar mishi, ba na so. Saboda haka idan ka je filin kiyama, Allah ya ce shi ba ruwan shi, ka je wajen wanda ka bauta ma ka karɓi sakamakon ka. Na'am, ta Allah ya kare mu. Shi yasa dukkan abin da zaka yi wa Allah, to kar ka yadda ya zama a cikin ayyukanka akwai shirka. Kun jawo da jamu ko? Wallahi tallahi in Allah zai tuhume ka da kowane irin laifi, kar ka yadda ya zama ya tuhume ka da me? Da shirka. In ya tuhume ka da shirka, to ka shiga uku.
Allah ya kare mu. Wala tajalu ma Allah ilaha na kai in lakum minhu zirun. Kazalika, kamar haka, ma atallazina min qablihim min rasuli, babu wani manzo da ya taba zuwa ma waɗansu mutane da suka gabace su, da suka gabaci zuwa, da suka gabaci Qurayshawa. Babu wani manzo, ma atallazina min qablihim min rasuli, babu wani manzo da ya taba zuwa ma waɗanda suka gabace su, illa qalu sahirun aw majnun, face sun ce mishi masihirci ne ko su masa mahaukaci ne. Ba wani manzo da aka taba aikowa ba ga wannan magana ba, tun daga kan annabin farko annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tun daga manzon farko har zuwa manzon ƙarshe ba wanda mutane shi ba su gaya mishi wannan ba. An gane ko? Shine Allah ke gaya ma annabi dan ya rashi zuciyar shi, ka kwantar da hankalinka dan sun kareta ka, dan sun ce maka masihirci kai haƙuri, dan sun ce maka mahaukaci kai haƙuri, ba kai aka fara gaya wannan kalman ba. Ma atallazina min qablihim min rasulin, ai ba a taba, ai wani manzo bai taba zuwa ma waɗanda suka gabace su ba, illa qalu sahirun aw majnun, face sun ce mishi masihirci ko mahaukaci. Ai mislu takzibihim laka, misalin irin yadda mutanen ka suka karyata ka, bi qaulihim, ta yadda suke ce maka innaka sahirun, suke ce maka lalle kai masihirci ne, aw majnun, ko kuma kai mahaukaci ne. Takzibul lil uta takzibil umam qablahum, wannan irin ƙaryata wanda al'ummomin suka al'ummomin da suka gabace su ne suka yi wa suka yi wa manzannin su, bi qaulihim zalika, saboda su ma sun faɗa musu irin wannan maganar da suka gaya maka. Sai Allah ya ce a tawaso bihi, wai sun majunan su wasiya ne cewa mu annabinmu da ya zo mun ce mishi masihirci, mun ce mishi mahaukaci, kuma in naku ya zo ku gaya mishi haka. A tawaso bihi, wai sun majuna wasiya ne da wannan? Ai kulluhum bihi, dukkan sun majuna wasiya ne. Istifhamu litta'ajib, wannan tambaya ce ta ban mamaki, saboda to ai ba zamani ne suka yi ba, tsakanin wata al'umman da wata za ka samu akwai shekaru masu yawa, amma abin da waɗannan waɗancan suka faɗa wa annabinsu irin shi waɗannan suke gaya wa annabinsu. Sai a ce wai a tawasau bihi, wasu mutum su wasiya ne. Ai ahamalatuhum ala hadha alqawl almadhkur, wannan wasiyyan ita ce ta ɗauke su ta sa suke faɗa musu irin wannan magana. Wa jama'atuhum alaihi, ta sa suka yi tarayya akan kalma ɗaya. Wasiyata ba'dhum li ba'dhin, wasiya ne sashin su yi masashi bihi da shi, litaba'uri wa tatawuri azman bainahum, tare da an samu dogo da bambance-bambancen zamani a tsakanin su, an samu zamani mai tsauri. Sun ma daraba an hadha bin nafi wa tawbik, sai Allah madaukakin sarki a wato ya ci gaba da magana game da ainihin ya kawo da ya kawo ta siga koyewa tawbik da zargi, wa bayyana ma huwa al-hamilu lahu alaihi, sai ya bayyana abin da ya haifar musu da hakan bin haqiqa na haqiqa, bi kauli ya ce da faɗin sa da ya ce bal ba zaman da suka yi ba, bal ba wasiya suka yi junansu ba. A gane to saboda me? Saboda ai ba alaka na zamani balle kuma wasiya. To me yasa maganar su ya zama iri ɗaya? Allah ce hum qaumun dagun, su dai mutane ne kawai masu ƙetare iyaka, ƙetare iyakar su ya zama iri ɗaya, kafircin su iri ɗaya, ɗabi'un su iri ɗaya, halayen su iri ɗaya, da haka sai zama raddin da suke wa manzannin su iri ɗaya. An gane ko? Shine bal a'a ba wasiya suke ma juna ba. Me ya faru? Allah ya faɗa abin da ya faru, ya ce hum qaumun tagun, ay jam'u jama'a hadha alqawl, abin da ya hada su akan wannan magana ta zama maganar su iri ɗaya, bunyani shine girman kansu. An gane ko? Ko kace shishigin su, ko kace wuce gona da irin da suka yi, shine abin da ya musu da wannan damuwa. Sai Allah ya ce ma annabi ne
فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Na'am.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Allahu akbar. Sura ta kare. Sai Ubangiji ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda wannan shine halin su, an gane ko, wannan ita ce ɗabi'ar su ko, fatawalla anhu, ka kaura kai gaban su. Fatawalla, ka kauda kai gaban su, ai a'rid anhum, ka kauda kai gaban su. Fa ma anta biman, kai ba abin zargi ba ne, kai ba abin zargi ba ne. Duk abin da ya kamata ka yi, ka yi. Allahu akbar. Duk abin da ya kamata ka yi musu na bayani, ka yi musu. Shari'a kuma ba a hannun ki take ba, saboda haka ka ƙyale su, ka kauda kai kawai, ka ci gaba da harkar ka. Fa ma anta bimalu li'annaka ballaghtahum risala, domin kai ka isar musu da manzanci, kuma dama abin da ke gare ka kenan. In alaika illa al-balagh, in alaika wa ma alaika illa al-balagh.
إلا البلاغ.
Na fata an gane kyau, abin da ke gare ka kawai ne isar da sako ne, amma shirya na waye? Na Allah ne. Saboda haka kar ka damu. Wannan aya saukanta ya tashi hankalin sahabbai, saboda Allah ya gama wancan bayanin fa, ku kalli zirin yadda magana ta taso. Kun kalli yadda zirin magana ta taso bayan Allah ya gama bayanin nan: wa qauma nuhin min qablu innahum kanu qauman fasiqina, was samaa banaynaha bi aydin wa inna lamusiuna, wal arda farashnaha fa ni'mal mahiduna, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna, fafiru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, wa la taj'alu ma'a Allah ilahan akara inni lakum minhu nadhirun mubin. Sai ce me? Na'am, kadhalika ma atal ladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bihi, a'a, bal hum qaumun tagun. To me zan yi? Tsala ce fata wala nu. Allah da gama wannan bayan sai ce ma annabi, to ka kauda kai, ka ƙyale su kawai, kuma ba ma anta bi kai ba abin zargi ba ne. Wannan ya sa sabon hankalinsu ya tashi. Saboda haka wa akhraja aidan Ibn Mani wa Ibn Rahawiyya wal Haytham bin Khalid fi masanidihim min tariq Mujahid an Ali qala lamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, fatawalla anhu, ka kauda kai gabarin su, fa ma anta bi malum, kai ba abin zargi ba ne. Lam yabqa minna ahadun, babu wani daga cikin mu, babu wani daga cikin sabbai, in ji Abu Dhabi zali, ba wani mutum ɗaya cikin sabbai illa aikana bil halaka, ba ta ya tabbatar da cewa halaka ta riga ta zo. Tunda Allah ya gama wannan bayani kuma ya ce ma annabi ya ƙyale su, ya ƙauna kai, ya ci gaba da harkokin shi, sai suna ganin to azaba ta riga ta ne, halaka kawai ta riga ta zo. Idh umira an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yatawalla anna, ta yadda Allah ya umarci annabi ya kauda kai gaban ya ƙyale mu. Kaga ashe kauda kan da mutanen mu suka yi yasa Allah yayi ya fusata, ya ce ba annabi ya ƙyale mu. To kaga Allah bai sake cewa komai ba kenan, sai ku saurari ne, sai ku saurari hukunci kawai. Fa nazarat, sai Allah ya saukar da wannan aya ta gaba dan ya rarrashi zuciyar masu imani, sai ce wa zakkir, amma fa kai wa'azi, wa zakkir, ka tunatar, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, lalle tunatarwa tana amfanin mai imani. Kaga sai hankalin sai Ya dawo, suka samu natsuwa, domin ne domin sun gane cewa za a ci gaba da musu ne wa'azi, kuma wa'azi zai ma masu imani amfani, su kuma suna da shi.
Sai kwanta.
Ba shi kenan ma, saboda duk wanda kaga ana mai wa'azi, wa'azi na mai amfani, akwai imani tare da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin ayat da makaranta cikin suratul Zariyat ko a sura a ƙarshen suratul Qaf ya ce wa dhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kaga sai ce man yakhafu wa'id, wanda ke jin tsoron azaba ne za a mai gargaɗi da Qur'ani. Kai gargaɗi da Qur'ani, wa za a yi gargaɗi? Sai ce man yakhafu wa'id. Annan kuma sai ce ne wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kai wa'az, ka wa'azantar, ka tunatar da mutane, saboda tunatarwa yana amfani mai imani. Mai imani a nan wurin shine man yakhafu wa'id a wancan ayar. Shi yasa idan ka zo cikin suratul A'la, Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa zakkir inna fa'ati zikra, sai ce me? Sayadhakkaru man yakhsha.
Yace ka tunatar in dai tunatarwa zai yi amfani, saboda sayadhakkaru man yakhsha, duk wanda yake jin tsoron Allah zai tuna. Kaga man yakhsha a can man yakhafu wa'idi, a nan kuma almu'mini. Ina fata an gane, dan a nuna maka cewa wa'azi na wa masu imani ne amfani. Shi yasa galibi za ka ga masu suke ɗaukar kansu su kai wajen wa'azi. Wani lokacin ma sai sun biya kuɗin mota. Ina fata an gane. Wani lokacin sai sun biya kuɗin mota, wani lokacin sai sun sa mai a mashin, sai sun ba da lokacin su don su je su ji ne.
Wa'azi.
Sai sun bar gidajen sun ɗauko da tafi su zauna da a yi musu mene?
Karatu.
Wa'azi. Saboda suna da garanti wa'azi zai musu ne?
Amfani.
Zai musu amfani. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Wa qala Ibn Jarir an Qatada qala lamma zakara lana annahu lamma nazalat, wato Imam Qatada yake cewa wato an ba mu labarin lokacin da wannan aya ta sauka, fata wannan anu ishtadda ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta yi tsanani ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ra'au anna al-wahya qad inqata, suna ganin cewa to wahayi fa ya kare, Allah bai sake cewa mutane komai ba, sai dai kawai saukar su da abin da sakamakon abin da suka yi. Wa annal azaba qad habar, suna ganin cewa lalle azaba ta riga ta halartu. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da aya ta gaba, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ku tunatar, lalle tunatarwa na da amfani ga masu imani. Kun ji dalilin saukan wannan aya kenan ne, zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, dan Allah ya rashi masu imani, tunda Allah ce ya kauda kai, to ana nufin ya kauda kai daga gare su ne? A'a, daga kafirai ne a shi. Ina fata an gane ne. Daga waye? Daga kafirai.
Kafirai.
Su ko masu imani a cigaba da me? A cigaba da yi musu wa'azi. Allah ka sa muna cikin wanda wa'azi zai ma amfani.
Amin.
Allah ka sa muna daga cikin wanda wa'azi zai ma amfani.
Amin.
Allah ka sa muna daga cikin mutanen da wa'azi zai ma amfani.
Amin.
A ma khalaqatul jinna, wato ina yana ban halicci aljanna mutum ba ko? Haka ne ko? Ban halicci aljani da dan adam ba. Ma'ana in aka ce aljin ana nufin jinsi, idan aka ce al'insu shi ma ana nufin me? Jinsi. Ma'ana ban halicci jinsin aljani da jinsin dan adam ba illa li abuduni, sai dan su bauta mini kawai ni kadai. Wala yunafi zalika adamu ibadatul kafirin, wannan baya kore kuma a samu bautan kafirai. Kun gane? Duk da cewa Allah ya halicce su da manufan me? Su bauta mishi ne. An gane? Ko da ce to ya kai kuma suke bauta wurin Allah? To ko da kaga sun bauta wa wani, shine manufan halittar su? Na'am.
A.
Shine ma da cewa la yunafi zalika adamu ibadatul kafirin, wannan baya kora a samu bautan kafirai, li'anna al-gayata, domin ita manufa la yalzamu, baya lizimta wujuda samuwanta. Ma'ana abin da kai da nufin shi dole ne ka samu shi? Dole sai an samu abin da kai nufi?
A.
A'a. Amma kuma sai zama ba manufan ka kenan ba na yin shi. Na manufan ka kenan na yin shi, duk da abin da kake nufi bai samu ba. Kama fi kaulika, kamar da yake cikin maganan ka ne, ka ce baritu hadha alqalam, na feke wannan alƙalamin, li'aktuba bihi, li'aktuba bihi, dan na rubutu da shi. Na feke alƙalamin nan ne saboda mene? Saboda na rubutu da shi. Me manufan ka kenan na feke alƙalami?
Rubutu.
To dole ne sai ka rubutu da shi?
Na.
Mun gane ba? Fa innaka qad la tuktabi, kuma ta iya zuwa zama la taktubi kwata kwata ba ka rubutu da shi ba. Kaga manufan dai ba a cin mata ba, amma dai ba ita ne manufan fiqhun ba?
Shi ne.
Eh, na fata gane. To Allah madaukakin sarki ya halicci aljani da mutum dan su bauta mishi ne. Ka gane, ko da aljan da mutum ba su bauta wa Allah ba, sun yi wani abu daban, to ba dai shine manufan halittarsu ba kawai. Kun gane kuwa? Ko da ka je ka dukufa wajen bautan wani Allah, wannan wani kowaye shi, ina fata an gane da kyau, to ba shine manufan da yasa Allah ya halicce ka ba. Allah ya halicce ka dan ka bauta masa ne shi kadai. An gane da kyau? Kai ne ka canja daga manufar Allah na halittanka. Allah ya kare mu.
Amin.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ce ma uridu minhum min rizqin, ni fa ba ina nufin wani arziki ba ne, ba wani arziki nake nema daga gare su ba, li anfusihim, ga kawunan su. Ba na halicce su dan su ta tara arziki ba ne, ai ta tara kuɗi. Ina ka fito? Neman kuɗi. Ina za ka? Neman kuɗi. Me burinka? Neman kuɗi. Da kake so ka tara? Kuɗi. Da kake so ka bari? Kuɗi. Da kake so ka zama? Kuɗi. Me naka? Kuɗi. Me manufanka? Kuɗi. Shi Allah ba da wani manufan ya halicce kuma kai kaji ina komai naka kai ba Allah ciki.
In an ganka kawo to a gida, ina za ka? Neman kuɗi ne. In aka ka dawo, ina ka dawo? Neman kuɗi ne. Ka ina wannan ba shi manufar Allah madaukakin sarki na halittan ka ba. Aw ne gairihim, wato ko ku tara wato ainihin arziki ga wani su, ba haka Allah ya ba, dan haka Allah ya halice ku ba. Wa ma uridu an yut'imuni, Allah ce kuma ni ba na nufin su ciyar da ni, ba na halice su da manufar su ciyar da ni ba ne. An gane ko? A li anfusihim, ko kuma su ciyar da kawunan su. Me wani farka abinci? Kaji mutum fa da kansa wai yana cewa ai ni wallahi duk abin da zai faru in dai ba za ta taɓa hanyar abinci na ba shikenan. Ka ga banza kai bisa kare dan Allah. Shi kaga in za a rushe addinin shi gaba ɗaya, shi ba ruwan shi kawai in dai ba taɓa ɓangaren abincin shi ba. Dan Allah ka ji da ƙiƙi sa kare jaki. Kai yanzu ba addini ba ne matsalan ka. Oh, okay, kai abinci ne matsalan ka. Abin da ya bani mamaki ba, mutum zai ga mutum kamar yana da hankali ba. Zai to duk abin da za a yi wannan dai ka taɓa hanyar neman abinci na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mai bambancin da shi da na akuya. Ina fata an gane ki. Abin da ya kamata ka ce duk abin da za a yi ka taɓa mun addini na. Haka ya kamata ka ce ni dai duk gwagwarmaya, duk bugi, duk faɗi tashi da za a yi, kar taɓa mun ne, kar a taɓa mun addini na.
An je ƙarshe.
To amma kana cewa kuma kar taɓa hanyar neman abincin ka. Kenan kai in za a rushe musuluncin gaba ɗaya, in za a rushe sunan manzon Allah gaba ɗaya, in dai ba taɓa maka hanyar neman abincin ka ba, kai shikenan. Kai wani tunanin bai ba. Ko in dai za a kare mutunci da shi kenan. Okay, a kare mutunci ka ba addini ba? To addini ne za a kare shi, kuma addini ya kare mutuncin. Ko gane ba? Addini ne idan aka kare ma shi, kuma addini zai kare ma dukiyarka. Kun gane kuwa? Addini ne idan aka tsare maka shi, kuma addini zai tsare maka komai da rayuwarka. Amma idan ka ce in aka tsare maka abinci, to wanda addini ya rushe to kowa ya lalace. Ana rusa ma addini, duk wanda ya maka dabara ko ya fito gaba da gaba ya yaƙe ka har ya rusa addininka, ko ya amfani da gazwatul fikr, ya amfani da ƙwaƙwalwa da tunani ya rusa ma addininka, ai wannan ya tashe ka aiki, dan ya bata ma duniya ko ya bata ma me? Ya bata ma lahira. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka addini ne ya kamata mutum ya ce ni duk abin da za a yi ka taɓa min addini na, duk rigima to kada taɓa min sunnata. Ku ƙyale duk abin da za ku yi min ku je ku yi, amma kar taɓa min, kar taɓa sunnar annabi na. To haka ya kamata mutum ya zauna irin wannan tunanin. Allah ya sa mu dace. Amma yuridu an yut'imun wala ghayrahum, kuma ni ban ce ba na halice su don su je su ciyar da wani ba ne. Ai anna sha'anahu ta'ala, lalle sha'anin Allah madaukakin sarki ma'a ibadihi tare da bayinsa, laysa mislu sha'ani sada ma'a abidihim, ba wai kamar sha'anin da ke tsakanin shugabanni da bayinsu ba ne ba. Fa innahum, domin su shugabanni, inna ma yamlikunahum, suna mallakan bayi ne, liyasta'inu bihim, dan su taimake su, fi tahsili ma'ashihi ma'aishi, wajen samun ainihin yadda za su rayu cikin sauƙi, fi kasbin liwujudiha, saboda wajen samun aikin su taimake su, aw fi amalin, ko cikin wani aiki, wa khidmatil isra'iya, ko kuma su yi wani sarka musu hidima domin inganta rayuwarsu ko inganta duniyarsu. Inna Allaha huwa Razzaq, shi kuma Allah shine mai azurtawa, lahum gare su, zul quwwatil matin, kuma Allah shine ma'abucin tsananin ƙarfi. An gane ki, Allah mai tsananin ƙarfin bala'i ne. A gare shi haka yake cewa ai ƙarfin bala'i yake da shi, to ba sama da shi kenan. An gane da kyau. To shi Allah madaukakin sarki zul quwwatil matin, ma'abocin ƙarfi ne mai tsanani. Ƙarfin Allah yana tsananin gaske. A shahidi shine mai tsanani. Fa inna lil ladzina zalamu, lalle yana ga waɗanda suka yi zalunci, lalle ga waɗanda suka zalunci anfusum kawunan su, bil kufur, ta hanyar kafircewar ma'asi da sabo, zaluman, lalle suna da zunubi, lalle suna da mene? Zunubi. Nasiban min azabi, suna da wani kaso na azaba, mithl zanubi ashabi, kwatankwacin zunubin wanda suka batar da su, alhali ke sa halakar da su kenan. Duk wanda ka halakar da shi, to bayan laifinka to kuma kana da nashi, ko ba a nashin daɗi ne fa. Saboda in ka halakar da mutum 10, kana da zunubin mutum 10 ban da naka. Kuna ne kuwa? Shi yasa Allah maɗaukaki sai ke cewa li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighayri ilm. Ba ka Allah ce ba, domin su ɗauki wato zunubin su cikakke, su ɗauki kayan nauyin su dam ya cika gam, ba wai laifin su kaɗai ba. Wa min awzari alladhina yudillunahum Da gairi ilimi, su kuma ɗauki zunubin waɗanda suka jagorance su, suka batar da su akan hanya ba tare da ilimi ba. Kar ka ɗauka kuma kai da kamisun ka sha ne kai ma. A'a, saboda haka za a ba ka zunubin ka, shi kuma za a ba shi zunubin, shi kuma za a ba shi zunubin batar da mutane. Ina ba ta an gane, shine ma'anan fa inna lil ladzina zalamu zanuban, lalle waɗanda suka yi zalunci suna da zunubi, mithlu zanubi ashabihim, kwatankwacin zunubin abokansu, mutanen su da suka batar da su, ai alhaliki na qablahum, wanda suka halaka gabanin su, wanda suka fala yastajiluna bil azab, saboda haka kasi gaggawan neman azaba, in aqartuhum ila yawmil qiyama, in na jinkirta musu ban azabtar da su har zuwa ran tashin kiyama, to kas neman azaba tana nan tafi. Ko dai an aika saƙon azaba ne kuma wani da zan da ake mai rabbika ko ba san Ubangiji ka zo ka sai Ubangiji ya aiko, kuma Ubangiji bai taba aiko mala'ika zuwa ga mutane irin ya ba ta gane, sai dai Allah ya zuwa ga me? Zuwa ga annabawa. Ina ba ta gane kuma sauran wurare a bayan kasa.
Goma. Su kuma goma ne su ɗari.
To yana da zuba mutum 100. In Allah ya baka hankali dan ka ne dan ka sa ka auna kare ne ka hankali. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Duk wanda ya zo karantar da mutane wata sunna ya raya ta, suka dawo suka ci gaba da aiki da ita, to yana da ladan su da duk wanda ya aiki da wannan karantarwa har zuwa ran tashin kiyama. Haka duk wanda ya zo ya koya ma mutane iskanci, an gane da kyau, ya koya musu bid'a da son zuciya da bata, to yana da zunubin su da duk wanda ya aiki da wannan karantarwa har zuwa ran tashin kiyama. Ina fata an gane. Shi yasa annabi da ya zo bayani akan wani ce to shi dan Annabi Adamu wanda ya kashe dan uwan shi, duk kisan kan da aka yi a duniya tun daga wancan lokacin har zuwa ran tashin kiyama yana da kamar. Me yasa? Saboda a wajen shi a fara ganin kisan kai. Ina fata an gane da kyau. Arbun dai fa inna lil ladina zalamu zanuban mithla dhanubi ashabi, lalle waɗanda suka yi zalunci suna da zunubi, kuma suna da zunubin waɗanda suka bi su, shine mithla dhanubi ashabi. Sai Allah ya ce fara yastajil, da aka kasi gaggawa wani neman azaba. Fa inna lil ladina zalamu, lalle waɗanda suka yi zalunci, a fawilun lil ladina kafaru, narkon azaba ya tabbata, ai shiddatu azabin, tsananin azaba ya tabbata lil ladina kafaru, ga waɗanda suka yi kafirci, min azab min yawmihim allazi yu'adun. A yaushe ne wannan azabar za ta tabbata gare su? Sai Allah ya ce min yawmihim allazi yu'adun, ranan da aka yi musu alƙawari ne, ranan da aka yi musu alƙawarin zuwan ta. Wata rana kenan? Ranan alƙiyama kenan. An gane ko? Ayyamar kiyama ta ce ran tashin kiyama. Fa inna wa'idullahi thabitun, domin azabar Allah tabbatacciya ce. Alwuqu'u ala man yakafuhu, za ta auku ga duk wanda ya saba ma Allah, man yukalifu, ga duk wanda ya saba ma Allah, kama zahara min al-bayani fi mawdu'i sura, kamar yadda bayani ya gabata a lokacin da muke bayani akan abin da sura ta karanta. Ina fatan an gane ki. Zaka duk wanda ya saban Allah ya kafirci ya jira, kar ka yi wani gaggawa, sakamakon yana ne, yana hanya ne, kar ka yi sauri. Sakamakon yana hanya ne.
A kai ci kana ta yi ko kana ganin ba komai ko? A ka ba hankali, sakamakon na zuwa ne, zai cin ba, zai cin ba. Saboda haka zaman ka lafiya shine ka bi Allah ka bi manzon Allah. Zaman ka lafiya ka bi Allah ka bi manzon Allah. Zaman ka lafiya ka bi Allah ka bi manzon Allah. Ka kiyayi bin son zuciyanka. Wallahi wallahi duk wanda ya kuskura ya ƙare rayuwar shi akan bin wani ba Allah da manzon Allah ba, wallahi tallahi mutum ya taɓi. Kuma mummunan ƙarshe mutum zai yi, sannan kuma mutum ba zai cika da imani ba, kuma sannan mutum zai shiga. Wanda Allah ya ce ka yi baka ba, ka wani ne ba wanda Allah ya ce ka ba. Abin da Allah ya ce ka yi baka yi ba, wani abin ka yi daban. Ba wani hadarin ba? Allah ya aiko wani ya ce ka bi shi ka ki, ka bi wani ba wanda Allah ya ce ka bi ba. Allah ya ce kai wani abu daban ta harshen wannan ɗan aikin nashi, sai ka ki, sai ka je kai wani abu daban. Mutuwa ta zo ma haka? Allah ya kare mu. Insha Allah ta'ala lokacin karatun mu zai canza yanzu, maimakon ƙarfe 9 muna fata zai koma 8:30 insha Allah ta'ala. Saboda gobe insha Allah ƙarfe 8:30 muke fata a fara karatu da izinin Ubangiji da yardan Allah, zuwa ƙarfe 9:30 ko na makamancin haka. Dalili saboda insha Allah ta'ala gobe zan fara tahajjud, ina fata an gane. So da haka za mu rage tunda ba za mu yi tarawihi ba gaskiya. Da haka kenan za mu fara karatu da wuri saboda mu tashi da wuri a samu waje a dan kwanta a huta kafin lokacin tahajjud. Ina fata mun gane da kyau. Saboda haka ƴan uwa, don Allah gobe in Allah ya kai mu sai a fito da wuri ya zama ƙarfe 8:30 insha Allah ta'ala an fara karatu zuwa 9:30 ko na makamancin haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Kuma yau ku gane yau muna fasha 8 ne. In ba kai abin da ya dace dai kwanakin ka ne sun wuce, daman ka ne ta kwaci. In ba kai abin da ya dace ba daman ka ne ta ƙwace, kai ka rasa ta, kai asaran ta ta tafi maka a banza, ko ba garanti ba ne ta sake zagayowa kana rayu. To yanzu kana da sauran kwana 12 ko wani abu makamancin haka. To ita wannan kwana 10 da ta ya kamata ka wasa da ita kana, ya kamata ka saki, ya kamata ka sakaci, ya kamata ka miƙe kafa ka ta bacci ba iyaka, ya kamata ka je ka sami inuwa ai tafira ba iyaka. Saboda haka kowa in san samu ya zama dare da rana mutum na cikin ibada. Kana azumi, ja Qur'ani, duk mutane suna can suna takaddama, ƙyale su ko ba masallaci. Ina ba ta an gane, ɗauki Qur'anin ka, in ma ba za ka iya karatun ba saboda kana jin azumi, ita kallon Qur'ani, kai ta kallon shi, ita kallon shi haka, ko baka ce mai ko kai ta kallon shi. An gane ke? Saboda ka ta huɗu kana kallo, ka ta huɗu kana kallo, ko kai ta tasbihi, ina fata an gane ko kai ta salatin annabi, ko kai ta hayrala, kai ta hauƙala. Waɗannan kwanakin da ka sa su a cikin kwanaki mafi tsada na rayuwarka. Kun ga wannan kwanakin da ya rage, ka sanya su a lissafi, suna daga cikin kwanaki mafiya tsada a rayuwarka. Saboda wallahi ba garanti din zaka maimaita su. Idan wannan tunanin na zuwa maka, zaka yi abin da ya dace. Amma in kana ganin bari ma na zuwa, to shikenan, ba lalle ne ko wadin ta zo da kai ba. Akwai masu jiran baɗi da yawa, baɗi ta zo ba sa nan. Saboda ka kai ma ka lissafa kanka a cikin wanda baɗi da za ta zo kana nan. Wannan zai baka dama kai abin da ya dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
Akwai wata tambaya da na ɗauko saƙonta.
To Allah ya sa na sani.
Wani bawan Allah ne aka yi masa haihuwa yake so ya sa ma yaro suna.
Na'am.
Kamar yadda Umar da Usman da Aliyu suna ne na manyan mutane da an san asalinsu.
Na'am.
To shi Mujahid waye shi, kuma wani gudunmawa ya ba addini, kuma wai sunan Mujahid ne ko Mujahidi ko Mujahidi, wanne ne a ciki?
Mujahid ne. Mujahid. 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 Mujahid suna ne mai asali kuma suna ne mai ma'ana. Kuma dama kai a matsayinka na musulmi kana sa suna da manufa ne. Kun gane? Mujahid ma'ana mai ƙoƙari kenan wajen bin Allah. Jajirtacce wajen ɗaukaka addinin Allah. An gane da kyau? Shi ne Mujahid. Kuma cikin magabata an samu mujahidai da yawa masu wannan suna, ina fata an gane da kyau. Saboda haka suna ne mai asali kuma suna ne mai ma'ana kuma suna ne mai kyau, ina fata an gane. Sai dai in zaka sa shi, ka sa shi da manufar Allah ya sa ya zama mujahidi wajen ɗaukaka addinin Allah. Ina fata an gane. Mujahidi wajen neman yanci Ina fata an gane da kyau, na addini. Mujahidi wajen neman duniya da lahira, ma'ana jajirtacce mai ƙoƙari wajen neman duniyarsa da lahirarsa. Dan duniya da lahira ba na malalaci ba ne. Ina fata an gane da kyau. Saboda gaskiya suna ne mai kyau ko mai asali a musulunci. Ina fata an gane da kyau. Saboda in za a sa iyaka kawai a sa da manufan haka. Kar ka je ka samu suna kawai dan ka ji ana faɗa, baka san manufan ka na sa shi ba. Shi karan kanshi Muhammad da kake ji, Muhammad, lokacin da Abu Talib ya sa ma ɗan shi Muhammad, Muhammad wannan Muhammad Rasulullah, an tambaye shi me yasa ka sa mishi Muhammad? Yace saboda ina so ne a ringa yaba mushi, ma'ana shayabo, to ina so a ringa yaba mushi ne a duniya sama da duniyar ƙasa, tun ba musulunci a lokacin. Wanda ya zo da musuluncin, ina so a ringa yaba mushi ne a ina? A duniya sama da duniyar ƙasa. Allah cika mai burin shi kuma cika mai burin. To kai sunan da ka sa ma ɗanka da wata manufa? To shi ne matsalar, ina fatan gani. Kawai kai ka da suna ya burge ka shikenan, a'a, da wata manufa kasa. Ina fatan gani da kyau. So haka duk sunan da zaka sa zama kana da manufanka akan sa shi, kuma sai kai ta addu'a Allah tabbatar ma, saboda suna na tasiri a jikin mutum, kuma suna na bin dan adam. Ina fatan gani da kyau. Saboda haka ya hattara, suna zaɓen shi ake yi, kuma a sa shi da manufa, kuma a yi ta addu'a Allah ya cika ne wannan manufar. Allah ya sa mu dace. Shikenan. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus. Ya Allah waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Ya Allah ka sa mu zama kwanciyar hankalinsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyarsu. Ya Allah muna roƙonka in ajalin su ya zo Allah ka sa su cika da imani. Allah zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah ka haɗa mu da su a gidan aljannar firdaus. Ya Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu aminci. Ya Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah wannan musibu da suke adaban mu nake da nafin da kashe-kashe da sace-sacen mutane Allah ka ɗauke mana wannan musifa. Ya Allah ka yaye mana wannan bala'i. Ya Allah ka yaye mana wannan musifa. Ya Allah duk wanda kuma da sa hannun shi ake wannan cutar da mu da wannan ta'addanci Allah muna kawo karar zuwa gare ka. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah bayan kai kwakwalwansu na hannunka, tattalin arzikinsu na hannunka. Allah komai rayuwarsu na hannunka. Allah ka kame ya Ubangiji ka hana su. Allah ka kare mu daga sharrin su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Yar uwa mahaifiyar Alhaji Sa'idu tana hannun yankin nafin har yanzu ba mu da masaniyan dawowarta. Muna roƙonka ya Ubangiji ka kuɓutar da ita. Ya Allah ka kuɓutar da ita. Ya Allah ka dawo da ita gida lafiya. Allah ka kare mutuncinta. Allah ka kare mutuncinta. Allah ka kare mutuncinta. Allah ka kuɓutar da ita. Allah ka kuɓutar da ita. Mu kuma Allah kare mu. Ya Allah kare mu. Ya Allah kare mu. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.